Allah ce ka tuna lokacin da Allah ya ɗebo tsatson annabi Adam, zurriyar annabi Adam daga tsatson iyayensu. Domin lokacin da Allah ya halicci annabi Adam sai ya shafa bayansa, sai duk wani ɗa da zai zo a wannan tsatson sai ya bayyana. Allah sai ya baje ma annabi Adam su. Allah ya ce to ka tuna wa idh akadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum, lokacin da Allah ya ciro tsatson annabi Adam daga tsatson iyayensu, ya ɗauki alkawari da yarjejeniya da su, wa ashhadahum ala anfusihim, kuma ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Alastu bi rabbikum? Allah ya ce ba ni ne Ubangijinku ba? Idan na kawo ku duniya za ku bauta mun ko ba za ku bauta mun ba? Akwai wani da za ku bauta koma bayana? Ba ni ne kaɗai abin bautanku ba? Ƙalubala shahidna. Duka 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah kai kaɗai ne abin bautarmu, mu shaidunka ne akan kanmu da kanmu. Ku ji sai Allah ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin, ai li Allah taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ce na kafa ku shaida ne don kar mu haɗu da ku a ranar kiyama ku ce mini kurrab kada, kurrab kana. Allah ce kar ku ce min kurrab kada, kar ku ce min kun gafala. Allah ce ni ne abin bautanku, ba wadda za ku bauta wa da gaskiya sai ni. Duka 'ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam muka ce Allah mun yadda, mun yi alkawari, kuma mu shaidunka ne akan haka. Allah sai ce to kar mu haɗu da ku a ranar alkiyama sannan ku ce mini kun manta ko kun rabkana daga wannan alkawari. Jama'a mun fahimta? Duk abin da mutum zai yi a duniya, addini shine lamba ɗaya. Wallahi duk abin da ka sa shi a lamba ɗaya ko lamba biyu ka sa addini, sai ka yi nadama ranar alkiyama. Ofis ɗinka ne, kasuwarka ce, sana'arka ce, gonarka ce, ‘ya'yanka ne, dukiyarka ne, duk abin da ka sani wallahi addini shine lamba ɗaya. Duk waɗannan abubuwan suna bin bayan addini ne. Duk namban da za ka ba masana'arka ka bata, amma addini shine lamba ɗaya. In ka kuskura addini ya zama lamba biyu, wallahi sai ka yi kaico. Yanzu rayuwar da muke yi ba a rafkane muke yin ta ba. Allah ya ce to kar mu haɗu da ku ku ce mun kun rafkana ne ba ku ankara ba. Kar ku ce kun rafkana ne ba ku ankara ba. To wurare da yawa a cikin Alkur'ani Allah kan ja hankalin bayi game da rafkana, kar ka rafkana. Duk rayuwar da za ka yi a Najeriya, duk rayuwar da za ka yi a Najeriya ba za ta haura shekara 100 ba in ka yi ta a daɗin rai. Amma rayuwar da za ka yi bayan mutuwa rayuwa ce ta har abada. Rayuwa ce ta har abada, ba shekara 100 ba ne, ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan ba ne, har abada ne. Kar ka yadda ka ɓata waccar ta har abadan akan wannan. Jama'a mun fahimta? Saboda ka zam a faɗake, ka zam a faɗake, kar ka zam a rafka ne. Yau fa mutum ne za ka same shi daga cikin mutanenmu yana cikin damuwa. Wata damuwar ta shafi ofis ɗinsa, wani ta shafi kasuwarsa, wani ta shafi lafiyarsa, wani iyalansa. Yana cikin damuwa, amma in ya zo sallah shaf shaf zai yi sallan ya tashi ya tafi. Ya rabkana ko bai rabkana ba? Shi Allah, Alhaji Aliyu, ya ware wurare biyar duk awa 24, ya ware lokaci biyar da ya ce zai gana da kai. In kuma kana da damuwa ka faɗi damuwar. Duk awanka 24 Ubangiji ya ware lokuta biyar, sau biyar zai gana da kai. Idan cewa kai alhamdulillahi rabbil alamin, zai ba da amsa.
Ar-Rahmanir Rahim zai ba da amsa. Maliki yawmiddin zai ba da amsa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin zai ce ka tambayi me kake so. Idan cikin dare ne alkawari yayi, nan kuma ka tashi a gana a biya ma buƙata. Idan mutum ya rafkana sai ya zama gunda za a ware matsalar sai ya yi ta shaf-shaf, sai ya tafi ofishin da zai je ya yi zaman awa 3 kuma matsalan ba ta warwaru ba. Akwai rafkana ko babu? Akwai rafkana. Akwai rafkana. In dai za ka gana da Ubangijinka akwai sujuda, an baka dama a sujudar ka roki Allah, sannan kai sallan a minti 2 ko minti 3 ka tashi, sannan ka tafi ƙofar gidan wani ko falon wani, ai ka rafkana. Jama'a mun fahimta? Duk abin da ka ɗaga rayuwarmu za ka gan shi muna yin sa ne ba a ankare ba. Ga abin da shi ya dace sai ka ga mutum ya ajiye ya bi wata hanya da ba ta bullewa. Saboda haka ka zam a ankare. Wurare da yawa za ka ji a Ƙur'ani Allah yana wala takun minal gafilin, wala takun minal gafilin. Allah zai ce kar ka yadda ka zam a cikin rafkanannu, kar ka yadda ka zam daga cikin rafkanannu, kar ka yadda ka zam daga cikin rafkanannu. Yana daga cikin abun da ke haifar wa mutum mummunan shiga rafkana shine rufuwa dumu-dumu marayuwar duniya. Ita duniya daga inda ka miƙa mata ƙafa ta riƙe, to wallahi banda Allah ba mai kuɓutar da kai. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Rufuwa marayuwar duniya. Kaga mutum a gigice, a kiɗime, a dame, duka akan rayuwar duniya. Yau da yawan mutanenmu ta kai ma ko addu'a kaga mutum na yi akan duniyarsa. In mutum ya ce a taya shi addu'a akan wani abu ne na duniya. Saboda haka abin da ya shafi lahira nan bai ɗauke shi akwai wata matsala ba. Jama'a mun fahimta? Ka zam a faɗake, ka zam a faɗake, ka zam a faɗake. Ga ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, da yawa a cikin Alƙur'ani da za ka ji mutane suna roƙon a ba su dama, a dawo da su, a sake ba su dama. Ka san me ya faru? Sun rabkana ne har aka isa gaban Allah. Ai mutanenmu da yawa sun yarda akwai mutuwa, sun yarda akwai hisabi, sun yarda akwai tashin alkiyama. Waɗannan da suke kidnapping, kar ka ɗauka ba su yarda akwai tashin alkiyama ba ne. A'a, kawai hanyar ce bai ankara ba za ta ɓulle ba.